Fata za a yi wa mahajjata.
Alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala bi ihsan ila yawmiddin. Muna ƙara godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko kammala wannan aikin hajji da wannan jifa na jamra. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya maimaita mana. Ina fata alhazai su gane cewa bayan an yi wannan, har yanzu akwai zaman Makka, wanda zaman Makka akwai sauran ibada da ya kamata a kula, yin zuwa masallacin harami da tsayawa a yi dawafi. Wanda ba su yi dawafin ifada ba, su yi ƙoƙari su yi wannan dawafin ifada kafin a yi dawafin bankwana. Kuma wannan ƙungiya takan shirya wa'azuzzuka a unguwanni, da fatan su ma mutanen garin Makka za su gaba da samu abin da ya kamata su samu na gudumawa da wannan ƙungiya take badawa na yin wa'azuzzuka a unguwanni daban-daban. Ina kira ga alhazai su ci gaba da yin addu'a ga wannan ƙasa ta mu Najeriya. Najeriya na buƙatar addu'a a irin wannan lokaci, addu'o'insu na da muhimmanci. Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya maimaita mana, ya sa mu koma gida kamar yadda mahaifiyarmu ta haife mu babu laifi ko ɗaya, kamar yadda manzo Allah ya alƙawari kuma ya nuna alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Allah ka ba mu aljanna, Allah ka sa sauran ƴan uwa duk wanda bai samu damar zuwa ba, Allah ya ba shi ikon zuwa, Allah ya sanya albarka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Yawwa, sai ka ƙara da cewa